Kaga ta inda Allah ya zo ta ya yi abunsa, ba wanda zai iya dakatar da ikon Allah. Ka gani? Shi yasa ake cewa mutum ka yi haƙuri. Amma haƙuri ne yana da wuya, sai wanda yake da kyakkyawan zuciya. Mai gida, ni da nake ɗaukan sirri na ba mutane, ai ba mahaukaci ne ni ba. A'a. Na yi wa Ubangiji ne alƙawari fa. Idan na yi karatu Allah ya bani ilimi, zan ba al'ummar duniya. In kai ɗan adam ne zan ba. Ta yaya zan karya wannan alƙawarin don wani daƙiƙi ko don wani mahaukaci? Ba zai yiwu ba. A'a, na yi wa Ubangiji alƙawari sai na yi in Allah ya yarda. Itace na farko ga itacen kanya, ganyen kanya zan baka. Ganyen kanya kafin in baka kaucinsa. Kaucin kanya shi ake kira gobe da nisa saboda aljani ne yake kansa. Shi ko da yaushe akwai aljani. Aljani idan zai ma aiki sai ya fansa da wani abu. Shi yasa baran bayar da kanya, kaucin kanya. Za ka yi shi yanzu, a yanzu zuwa awa 24 dai, za ka ga wani canji al'amarinka. Amma zai iya fansa da wani abu. Kaga abin da zai cutar da mutum nan gaba, kar ma ka ce za ka fara, saboda duniyan ma nawa take. Balle ka je ka ɗauki abu alƙawari, ka yi ma kaza ko a yi ma kaza, ka bi abubuwan da ba za su dame ka ba. Za ka samu biyan buƙata a hankali. Ya fi gaggawa, gaggawa aikin shaiɗan ne. Ganyen kanya, za ka ciro ganyen kanya 306, adadin ƙahar kenan. Kowane ganye ɗaya ka rubuta bismillah ka tsaya. Bismillah ka tsaya har 300. Ganyen kanya 300 da guda shida. Duk bismillah, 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 bismillah. Ka nema wani turmi, ka saka ganyen kanyan a ciki, 306n ka daka shi. Ka daka shi yayi laushi. Sai ka nemi wani gwangwami ko leda. In ka gama komai naka za ka zo kwanta. Sai ka ɗauki kaɗan ka saka ruwa, amma za ka bari ya jiƙu kamar minti 30 sai ka yi wanka. Za ka sha kaɗan kamar sau uku haka sai ka yi wanka. Mai gida, na baka kwana 7. Idan kana zuwa gun malamai ne suna ma aiki baya yiwuwa. A'a, kana fita kasuwa ne babu jama'a. A'a, kai dai komai naka ya kwaɓe, dan Allah ka ɗauki wannan wa kanka fa, ka ɗauka ka yi ka gani. In ka gani za ka ba wani labari, ni ko sannu kar ka ce. Allahn da ya haɗa ka da ni, da datan da ka saka da babban wayanka ka gode wa Allah, sai ka gode wa datan ka ɗin da ya haɗa ka da ni. Saboda ka same ni a wayanka ma babban nasara ne. Ka yi tunani. Ka ji muryana a babban wayanka babban nasara ne. Saboda taimako nake bayarwa tsakanina da Allah, ba da wasa-wasa ba. Allah ya sa mu dace. Zan ƙara bayar da duk mai kyauta, idan har kana yi tsakaninka da Allah, Allah zai baka. Ina kan tikitin nan na zuwa hajji. Ashe akwai wani ma yau da yamma ya zo ya yi mana babban kyauta. Kusa da inda muke gini, akwai wani ƙaramin fili a wurin. Da wani ne ma ya sayi wurin zai mayar da shi wajen wankan mutane haka, gidan wanka. Har ya so ya siyar mishi sai ya fasa. Muka haɗu da shi ɗazu sai ya bani takardar wuri. Yace yana so ya bani nan a gina ɗakin Allah. Nace kai, ka bani abun da raina yake so, gina masallaci ina so. Oba! Ya ba mu takardar, gobe za mu fara aikin masallaci in Allah ya yarda. Ko miliyan nawa ne zan bayar in Allah ya yarda. Ga 'ya'yan sabara. Ka gan shi, shi haka yake. Idan ka je karyowa za ka ga abubuwa masu rai a ciki. 'Ya'yan sabara ke. Mai gida, sirrin nan da zan baka, baka bani ko sisi ba. Sannan bana so ko gaisuwa kar ka yi min. Balle ka zo wurina. Mai gida, idan ka zo wurina za ka kashe kuɗi. Ba ƙaramin kuɗi ba fa. Yanda na ga dama kawai zan ce ka biya ni. Ni zan ma. Amma kai za ka yi wa kanka ba sai ka bani kuɗi ba. Haka zalika yanda nake baka yanzu ni ma in ka zo wurina hakan nake haɗawa. To ka yi wa kanka ka bar ni mana. Eh? Ba sai ka bani kuɗinka ba. Ka gani? 'Ya'yan sabara. Za ka daka ne. Idan ka daka, ka daka, ka daka, zai yi laushi sosai. Sai ka nema ƙasan gidan tururuwa bakwai. Ka zo ka kwaɓa da shi, ka ajiye. Kullum da daddare in ka zo kwanciya, ka ɗauki kaɗan ka sa ruwa ka yi wanka da shi. Ka kwanta, daga mafarkinka ma za ka san ka fara ganin canji. Idan ka tashi a bacci za ka ga idonka ya cika da ƙwansa. Daga nan ma za ka sa babban abu ya karye a jikinka.
Mai gida, ka yi wanka da shi kwana 7 ka ga ikon Allah. Daga nan ma za ka fara ganin canji ya zo maka. Bari mu bar wannan. Ta ɓangaren hayaƙinsa, idan ka daka shi ya yi laushi, amma za ka daka shi idan kana so ka samu kuɗi iya kuɗi, za ka haɗa da wannan. Ga su nan, ‘'ya'yan sabara da wannan za ka haɗa. Wannan ya kai guda tara. ‘'Ya'yan sabara kuma iya samun ka ko adadin wannan ma zai isa. Kaga? Amma wannan abun ya kai guda tara a ciki. Ka haɗa su ka daka tare. Ka daka shi mai kyau ya yi laushi. Don Allah da safe in ka tashi ka ɗauka kaɗan ka saka wuta ka yi hayaƙi da shi. Sai ka kwanta ka gani. Billahi wani zai tada ka ya baka kuɗi. Ko ta yaya Allah sai ya aiko ma ɗan adam wanda zai baka. Hanya dai kan zai zo. Ko ta yaya. Allah ya sa mu dace. Insha Allah.